Waɗanda suka amfana da wannan tallafi sun haɗa da 'yan gudun hijira da suke zaune a filin ƙwallo na ATC da ke nan cikin birnin Katsina, da waɗanda suke zaune a unguwar Sabon Layi da sauran sassan cikin birnin Katsina. 'Yan gudun hijirar da mafi akasarin su su ne waɗanda 'yan bindiga daɗi suka tarwatsa su a wasu ɓangarori da ake gudanar da ayyukan ta'addanci a jihar nan. Da yake gabatar da tallafin ga waɗanda suka amfana, wanda ya bayar da tallafin, Alhaji Aminu Balela Kurfi ɗan Arewa, wanda ya maganta ta bakin Alhaji Tanimu Yari, ya bayyana cewa wannan tallafi na da nufin taimakawa 'yan gudun hijirar domin su san cewa ana damawa da su, tare da taimaka masu wajen gudanar da azumin watan Ramadan a cikin sauƙi. Alhaji Aminu Balele ɗan Arewa ya bayyana cewa ɗimbin lada ce ke jiran wanda ya taimakawa irin waɗannan mutane. A sabili da haka, akwai buƙatar al'umma su ƙara ƙaimi ta fuskar taimakawa 'yan gudun hijira. Wata mamba ta ƙungiyar da'awa, Malama Asiya Muhammad, ta yi magana mai tsawo akan muhimmancin tallafawa mabukata.
A taimaka musu da wuraren zama, a taimaka musu da abubuwan da za su yi rayuwa, su samu su keɓe kansu, su samu natsuwa, ko su yi addu'a Allah ya yi mana wannan, domin alhakin waɗannan kaɗai yana iya jefa mu cikin wani bala'i. Idan aka bar waɗannan su kaɗai suka sha wuya, to su kaɗai sun isa Allah kuma ya sake jarraba bayan waɗancan da aka kashe. Saboda haka mu ji tsoron Allah, masu halin mu ku fito. Allah ya saka ma Alhaji Aminu Dan Arewa da alkhairi. Wannan tallafi da ya kawo, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Ƙarshen rahoton kenan.